والسلام العالمين وعلى آله وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai godiya ga Allah da ya kama wannan rana, rana ta Alhamis, ɗaya daga cikin ranaku wanda babban yayanmu, babban malaminmu a Sheikh Idris Mai Yaƙi yake gabatar da darussansa, yake gabatar da da'awa zuwa ga musulunci da karantarwa ƙarƙashin addinin musulunci a cikin wannan majalisi na wannan masallaci mai albarka, daga cikin majalis wanda yake gudanar da wa'azi a cikinsa. Wannan rana ce ta Alhamis, a 29 ga wata na Shawwal, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu na masu amsa albashi ga hukuma, shekara ta 2026, kuma a ƙarƙashin darasi na 69 a cikin wannan littafi mai albarka, littafi na Bulugul Maram, ƙarƙashin wannan babi na fara'id. Babi na fara'id shine babi na mawarith, bi ma'ana gado da abin da kuma yake da alaƙa da shi. Malam ya tsaya ne akan hadithi na Abdullahi ibn Mas'ud, wanda wannan hadithi malam ya gama bayani dangance da shi. Sai kenan hadithi na huɗu wanda za mu tashi a kansa, hadithi na Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتوارث أهل ملتين. Wannan hadithi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa: la yatawarathu ahlul millataini, ma'abuta addini biyu daban-daban ba za su cin gadon juna ba. Wannan addininsa daban, wannan addininsa daban, to babu cin gado a tsakaninsu. Bi ma'ana, mahaifi idan yana musulmi, ɗan ɗansa ba musulmi ba, to babu gado a tsakaninsu. Idan mahaifin ya rasu, ba zai ci gadon ɗansa ba, shi ma ɗan idan ya rasu ba zai ci gadon mahaifinsa ba, idan dai an samu mai ikhtilafi na addini kenan. Idan an samu ikhtilafi na addini. Wannan lafazi da yake a cikin wannan hadithi lafazi ne wanda yake gamewar addinai baki ɗaya. Bi ma'ana, a ƙarƙashin wannan lafazi, ko da ba Yahudi ne da ba Nasare, to babu cin gado a tsakaninsu. Akwai wani hadithi kuma na daban wanda yake a khassu min hadha hadith, bi ma'ana wanda shi ya fi togewa daga wannan hadithi. Wannan hadithi ya saki magana ga baki ɗaya, amma shi kuma wance na hadithi sai ya nuna la yarithul muslimul kafir walal kafir muslim. Hadithin shi wannan sai nuna cewa kahiri bai cin gadon musulmi, haka zalika musulmi shi ma baya cin gadon kahiri. Kinan wannan hadithi na wannan babi, wannan hadithi wanda Imam Ibn Hajar ya kamuna, shi hadithi ne wanda yake ya fi gamewa daga wannan hadithi da na kamuna.
Saboda shi ya yi bayani dangance da ma'abuta millataini, addini guda biyu. Matuƙar dai an samu saɓanin addini, to babu cin gado. Kenan ko da dukkanin addinan ɓata ce, to babu cin gado. Amma sai suka ɗora ma'ana na wannan hadithi akan hadithi wanda nika muku nan. Suka ce saboda shi kafirci duka milla guda ce, kafirci duka hayya guda ce, hayya ce ta balala, hayya ce ta ɓata, babu bambanci tsakanin kahirci da kahirci kenan. Wannan wani abu ne daga cikin abun da malamai na fara'id suke ce ma mani. Menene mani? Shine abun da yake hana cin gado. Abun da yake hana cin gado asali shine mahaifi shi gadi ɗansa, ɗa shi ma ya gadi mahaifinsa. To amma idan aka samu, kamar yadda ya gaba ya zo kina a cikin Alƙur'ani ko? Alƙur'ani shine ya raba gado. Wasu abubuwa ne kaɗan ne aka samu sun zo a cikin hadisi. To Alƙur'ani ya game ɗa baki ɗaya, amma akwai abubuwan da suke hana cin gado, sawa'an gado na ɗa ne ga mahaifi ko kuma mahaifi ga ɗa, to balantana ma wanda ba su ba. Shine na farko shine kisa. Kisa, idan wani magadi ya kashe magadinsa, babu cin gado tsakaninsu. So da dama ɗayan masu kuɗi ko wasu suna ƙoƙarin masu kashe mahaifansu, wasu kuma suna yi ta addu'a mahaifansu masu rasu saboda su ci ganima ko. To in dai ka yi sake ka zamanto sanadiyya na mutuwan mahaifinka, babu ka ba gado, babu ka ba gado. Haka zalika wannan bayanin da ya zo a cikin wannan hadisi na ikhtilafu din kenan, saɓanin addini. Abu na uku shine arriq, shine bauta. Idan mutum bawa ne, to ba zai ci gadon ‘yan uwansa ba wanda ya kamata shi ci gadonsu. Misali, mutum yana rayuwa nan ga lafiya lau, ko kuma yi misali da wani abin ga misali, misali turawa na abin ga na me ake cewa na wanda suke zauwa nan ga Allah subhanahu wataala shi ba su zawon mu galaba a kansu. Duk wanda aka kama daga cikin wannan turawa ko duk wanda aka kama daga cikin wannan turawa aka riƙe shi nan ga misali, da a ce ana iri a yanayi wannan na cin gado, irin yanayi wannan na riƙewar na bauta, da a ce har yanzu akwai wannan yanayi na bauta, da shi kenan zai zamantowa bawa nan ga. Idan ya zamanto bawa nan ga, to kuma can bai cin gado na 'yan uwansa a can. In gane? Bai cin gado na 'yan uwansa a can, saboda idan ya ci gado na 'yan uwansa a can, dukiyar har yanzu za ta dawowa ne a nan ga. Kun gane? Za ta dawowa ne a nan, za ta dawowa ne nan ga. Su kuma nan ga misali babu wani alaƙa tsakaninmu da shi illa wannan hari da sun to kawo aka kama su. To shi yasa, saboda shi bawa shi kan kansa ma kaya ne, to balanta kaya ne na wani, balantana ma abin da ya tara, baya da abin da zai cewa nashi na. To shi yasa bawa bai cin gado. Hadithi na wannan hadithi a ƙarshensa Ibn Hajar yake cewa rawahu Ahmad wal arba'a. Ahmad ya rawaito sa wal arba'a da kuma malamma hadithi mashahurai nan guda huɗu, su ne ashabu sunan kenan. Sai ya ce illa Tirmidhi, sai dai Tirmidhi. Tirmidhi yana daga cikin al'arba'a. Da Ibn Hajar ya ce arba'a, to yana nufin mi? Yana nufin hadda Tirmidhi. To dama ya can wajen ƙa'ida ya ce duk wanda bawa ba zai mi zai togewa ko? To shi na sai ya toge ya ce illa a Tirmidhi, sai dai Tirmidhi kenan arba'a ne sai dai guda ɗaya.
To ba a cewa kuma uku suka rawaito shi. Da an ce uku suka rawaito shi, to har yanzu kuma ya zama wani istilahi daban. Wa akhrajahu al-Hakim bi lafzi Usama. Hakim shi ya fitar da wannan hadisi amma da lafazi wanda Usama ya zo da shi. Wa rawan Nisa'i, Nisa'i kuma ya rawaito sa, Nisa'i ya rawaito hadisi na Usama bi hadha al-lafz, da wannan lafazi. Wannan dama dai mun san da cewa dai makaranta ta manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa makaranta ce ta sahabansa. Kenan hadisi idan aka ba da sa ba mutum guda na zai shi ba. Shi yasa sai a samu hadisi da wannan sahaba, a same shi ga wannan, a same shi ga wannan, a same shi kudu, a same shi arewa. Saboda sahaba bayan mutuwar manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa kuma an samu da yawa waɗanda suka watsu a cikin ƙasashe suna karantar da jama'a. Sai hadisi na gaba, hadisi na Imran dan Hussein yake cewa qala, yake cewa ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa qala inna ibn ibni, lalle dan dana, dan dana kenan, kenan bi ma'ana jika, jikansa yake nufi. Inna ibni, lalle dan dana kenan jikana, mata, ya rasu, famali min mirathihi, yake cewa to menene zan samu daga cikin gado na wannan ɗanawa? Faƙala, manzo Allah yake cewa laka sudus, kana da sudusi. Falamma walla, lokacin da ya juya, da'ahu, sai manzo Allah ya sake mai dosa. Faƙala, yake ce masa laka sudusun akhar, kana da har yanzu wani sudusi. Kenan sudusi biyu yake da shi, sudusi biyu kenan kuma sun zamanto mi thuluthi kenan ko. Dukiya idan an hada ta, idan an raba ta shida, aka baka biyu daga cikin shida, kenan bi ma'ana ka samu ɗaya daga cikin uku. To yake cewa fa walla, har yanzu sai ya ƙara juyawa. Fad'ahu, manzo Allah ya ƙara kiransa kira nabi. Fa qala, yake cewa inna sudusa al-akhar tu'ma. Sai manzo Allah yake ce masa lalle shi sudusi wannan na ƙarshen wannan ziyada ce, kinan ba tabbas ne ka same shi ba, ba tabbas ne ka same sa ba. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahu Tirmidhi. Ahmad da arba'a suka rawaito wannan hadisi, Tirmidhi kuma ya ingantar da wannan hadisi. Wa huwa min riwayati al-Hasan al-Basri an Imran. Wannan hadisi daga cikin riwaya ce kuma ta Hasan al-Basri daga Imran. Wa qila innahu lam yasma' minhu. Wasu maluma suka ce al-Hasan al-Basri lam yasma' minhu, bai ji hadisi daga wa ba, daga Imran ba. Duk da yake ya halarci wasu daga cikin sahaban manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, amma wannan sahabi na manzo Allah, wasu malumma malamai na ilal sun nuna cewa Hassan al-Basri bai haɗu da wannan sahabi na manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ba. Kenan idan bai haɗu da shi ba, bi ma'ana kenan akwai wanda ya ba sa hadisi wanda bai kawo sa ba. Idan kuma bai kawo wani ba, kenan hadisin sa ya zama mursal. Kuma hadisi mursal yana daga cikin hadisai wanda ake ce ma masu rauni, shina daga cikin hadisai masu rauni. Sai hadisi na gaba, an ibni Buraida an abihi radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ala lil jaddati as-sudusa. Daga wannan sahabi na manzon Allah, daga wannan tabi'i daga mahaifinsa yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake ya sayya ja'ala lil jaddati as-sudusa, ya sayya sudusi ga jadda, ita ce kaka kenan. Duka wannan suna daga cikin waɗanda suke cin sudusi. Kenan mun ga kaka namiji, to kuma ga kaka mace, suna daga cikin ashabu sudus wanda yake guda bakwai ne. Fa'iza lam yakun dunaha ummun, idza lam yakun dunaha ummun, amma da sharaɗi in babu mahaifiya kafinta.
Bi ma'ana wanda ya rasu idan yana da akwai kakashi, akwai mahaifiyar shi, akwai kakashi, to wannan lokaci mahaifiya kakar dama za ta ci ne sanadiyar mi, sanadiyar mahaifiya, ko ba haka ba? To wannan lokaci kaka ba ta ci, saboda suna da ƙa'ida ta cewa duk wanda ya kusanto da wata wasiɗa, sanadiyar wata wasiɗa ka kuso zuwa ga wani mamaci ka ci gadon sa, to wannan wasiɗa shamakinka idan akwai sa, to kuma shikenan baka cin gado. Idan akwai sa baka cin gado. Daga cikin wannan akwai mi, akwai jika kenan ko? Ga ɗa ga jika kenan, ba a zancen jika, ko ba haka ba? Ɗan uwa idan ya haifu ɗa namiji, ga shi ga kuma ɗansa, kenan sai dai shi ya ci gado idan abu ya kai gare sa, ba mu zancen ɗansa. Man adla bi wasita hajabatuhu tilkal wasita. Duk wanda ya kusanto ga mamaci zai ci gadon sa sanadiyar wata wasita, bi ma'ana akwai wanda ya shigo tsakaninsa da mamacin nan, to wannan da ya shigo nan in akwai sa baka cin gado, tun baka cin gado. La'alla sai dai a wannan ɗan mahaifiya, ɗan mahaifiya ko da akwai ta zai ci gado, wanda kuka haɗa uwa guda, shi ya kusanto ne sanadiyar wannan uwa, to kuma sa'annan zai iya cin gado. To sai hadisi na gaba. Hadisi na gaba yake cewa wa anil Miqdam ibn Ma'adi Karib radiyallahu anhu qala, daga wannan bawan Allah Miqdam ibn Adi Karib afwan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa al-khalu, shi dan uwa na mahaifiya, warithu man la waritha lahu, mai cin gadon wanda baya da magadi. Dukkanin masu gado waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambace su, to babu mi, babu ɗan uwan mahaifiya. To lokacin da aka wayi gari, duka waɗannan babu su, sai shi na akwai, to sai ya matso ya samu ya ci gado sanadiyar babu kowa kenan. Akhrajahu Ahmad wal arba'a siwa Tirmidhi wa hasanahu Abu Az-Zur'a. Mala yake cewa akhrajahu Ahmad wal arba'a, Ahmad da arba'a malamai guda huɗu na sunan suka fitar da shi, siwa Tirmidhi, amma banda Tirmidhi, kamar kenan yadda ya ce can baya. Wa hasanahu Abu Zur'a Ar-Razi, Abu Zur'a Ar-Razi ya ce wannan hadisi hasan ne. Wa sa'ahu al-Hakim wa Ibn Hibban, amma shi Hakim da Ibn Hibban sun ingantar da wannan hadisi, sun ce wannan hadisi ingantacce ne. Sai hadisi na gaba, an Abi Umama, daga Abi Umama Sahal Umama ibn Sahal radiyallahu anhu qala kataba Umar ila Abi Ubaida radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الله ورسوله مولى من لا مولى له، والخال وارث من لا وارث له. Wannan hadithi na Abi Umama dan Sahal yake cewa manzon Allah tsira da yake cewa kataba Umar ila Abi Ubaida, Umar ya rubuta zuwa ga gwamnansa Abi Ubaida. Me ya rubuta zuwa gare sa? Anna Allah wa rasulahu, lalle Allah da manzansa, maula man la maula lahu, su ne mashibinta lamari wanda baya da mashibinci lamari.
Wal khalu warithu man la waritha lahu. Sa'annan khal, ɗan uwan mahaifiya, shi ma mai cin gado wanda bai da magadi ne. Rawahu Ahmad wal arba'a siwa Abi Dawuda wa hasanahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban. Mala yake cewa rawahu Ahmad wal arba'a siwa Abi Dawuda. Ahmad da malumman sunan guda shida, guda huɗu suka rawaito wannan hadithi, amma banda Abi Dawuda. Banda Abi Dawuda. Sai yana togewa Tirmidhi, amma nan ga sai ya toge Abi Dawuda. Yace wa hasanahu Tirmidhi. Shi kuma Tirmidhi ya ce wannan hadithi hasan ne, wa sahahu Ibn Hibban. Shi kuma Ibn Hibban ya ingantar da wannan hadithi. Kenan wannan hadithi yana nuna muna cewa Allah subhanahu wata'ala da manzansa su ne mashibinta lamarin wanda shine su ne suka fi dacewa ga Allah wa rasuluhu maula man la maula lahu. Duk wanda bai da majibinci lamari, bai da mai cin gadonsa, to Allah da manzansa su ne mashibinta lamarinsa. Kenan bi ma'ana dukiyarsa za a kai ta baitul malil muslimin. In gane, za a sanya ta a cikin mi? A cikin al'amurra na addinin musulunci, a cikin taimakon bayan Allah da kula da masakin. Shi kuma ɗan uwan mahaifiya, sai manzo Allah ya ce shi kuma yana cin gado wanda baya da magadi. Kenan ba kai tsaye na ba a je dukiya baitul mal. Ɗan uwan mahaifiya kenan shi ya fi cancanta da wannan dukiya. Shi ya fi cancanta da wannan dukiya ga wanda baya da magada. Idan kuma babu shi, sa'an nan sai a yi mi, sannan na sai a je mi, a je zuwa ga kai baitul mal. Sai hadithi na gaba, an Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzo Allah ya ce, idza istahalla al-mauludu wurritha. Wanda aka haifa jariri, idza istahalla, idan yayi kuka, bayan yayi kuka kuma sa'annan ya mutu, bayan yayi kuka kuma sai ya mutu, to manzo Allah ya ce wurritha, za a ba sa gado, za a gadar da shi dukiyar mahaifinsa ko kuma mahaifiyarsa ko kuma wanda dai duk yake cin gadonsa. Rawahu Abu Dawuda wa sahahu Ibn Hibban. Abi Dawuda ya rawaito wannan hadithi, sa'annan Ibn Hibban ya kuma ingantar da wannan hadithi. Kenan wannan hadithi a cikinsa za mu ganin cewa kenan akwai mi, akwai sharaɗi na mi, na rayuwa ga duk wanda zai ci gado. Ga duk wanda zai ci gado, ya zaminta a ce kana raye lokacin da wannan mamaci zai mutuwa. To bayan ya rasu, ko da da 'yan mintukka ne, shi ma wanda zai ci gadonsa sai ya rasu, to za a ba sa gado. Bi ma'ana za a kaddara gadonsa. Idan an fidda, sannan a dibi kuma suwa na za su cin gadonsa shi ma, sannan su ci gadonsa. Saboda suna da sharuɗa kusan guda uku su ma na mina cin gado. Na farkon sharaɗi, dole sai an samu cewa an tabbatar da cewa wanda za a cin gadonsa ya rasu. Na biyu, sai an tabbatar da cewa wanda za yake cikin magada shi ma yana raye lokacin da wannan mamaci ya rasu. Haka zalika sai in akwai dukiya wadda za a cin gadonta. Ko ba haka ba? Tun dai ba kai wani zaɗo kowa ba a ci gadonsu. Sai hadithi na gaba, an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Daga Amr dan Shu'aib, daga mahaifinsa, daga shi kuma daga kakansa. Kakansa yake cewa Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce laisa lil qatil mirathu, laisa lil qatil min al mirathi shay'un. Wanda yayi kisa baya da wani abu daga cikin mi gadon wanda ya kashe. Duk wanda ya kisa baya da wani abu daga cikin gadon wanda ya kashe. Kenan wannan yana daga cikin kenan mi mawani'ul irth, kamar yadda ya gabata kenan ko? Duk wanda ya kashe mahaifinsa kenan babu zancen cin gadonsa ko? Haka zalika duk ma wanda zaka cin gadonsa, idan ka zamanto sanadiyyar barin duniyarsa, to ba ta yi ka ci gadonsa. Shi yasa suke cewa duk wanda ya gaugauta ma kansa wani abu kafin lokacinsa ya yi, sai suka ce uqiba bi hirmanihi. Duk abin da ka gaugauta ma kanka shi kafin lokacinsa shi, to sai a yi maka uquba da hana maka wannan abu. Asali wannan abu inda ka bi a hankali naka na, amma sai ka kiya, ka kibi a hankali, ka gaugauta, sai ka ce bara a ida shi, la'alla yana gadon asibiti, sai ya ce bara a ida shi, to shikenan uqiba bi hirmanihi. Rawahu an-Nisa'i wa Daraqutni wa qawwahu Ibn Abdul Barr. An-Nisa'i da ad-Daraqutni su suka rawaito wannan hadisi, sannan kuma wa qawwahu Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr yani ya karfafar da wannan hadisi, wa allahu an-Nisa'i wa sawab waqfuhu ala Amr. Kina mala yake cewa allahu an-Nisa'i, Nisa'i ya illantar da wannan hadisi, bi ma'ana akwai wata 'yan matsala, akwai matsala a cikin wannan hadisi wadda take ɓoye, wadda ba a gano ba, amma shi an-Nisa'i, Nisa'i ya gano wannan illa, ya illantar da hadisi da wannan illa. La'alla illar shine ya zaminta hadisi daga wane ne? Daga mawqufi ne, kamar yadda mala yake ce nan, ya ce nan ga wasawabu waqfuhu ala Amru. Abinda daidai shine tsayar da wannan hadisi akan Amru, bi ma'ana wannan hadisi mawqufi ne, ba hadisi ne kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ba, hadisi ne nawa? Na Amr dan As, sahabin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Sai wannan hadisi na gaba, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Yace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yaqulu, yana cewa malmadni yaqulu ma ahraza al-walidu aw al-walad fa huwa li'asabatihi man kana. Yace na ji manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa yana cewa ma ahrazal walidu aw walad, duk abinda mahaifi ko ɗa ya shamake, duk abinda mahaifi ko ɗa ya shamake, fa huwa li asabatihi man kana, to wannan abu na asaba ne wanda ya zamanto yana na wannan lokaci. Gane? Daga cikin gado akwai wanda yake cin gado bil fardi, akwai wanda yake cin gado bil ta'sib ko? Dama cin gado guda biyu ne ko? Akwai fardan wa fardan ne wa ta'siban, ko ba haka ba? In ma ka ci gado a farilla wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya baka, ya ce ga abun da za a baka, ga kashin da za a baka, ko kuma Allah ya ce za ka ci gado ne amma dai bayan waɗanci na masu farilla sun ɗoka, kai bi ma'ana za ka kwashe duk abin da ya saura ne. Wani abin da ya saura kuma tana iya wani lokaci ka samu, tana iya wani lokaci kuma ba ka samu. Sai dai mahaifi da ɗa ba ta yiwa a ce ayi rabon da wai ba samu ba, saboda waye kai da su, ko ba haka ba? Waye kai da su haƙi ga mamacin? To shine manzo Allah yake cewa a cikin wannan hadisi, Duk abin da mahaifi ko ɗa ya sha make, to wannan abu ga asaba na asaba ne wanda yake wannan wuri, wanda yake wannan lokaci. Menene ma'anar wannan? Ma'anar wannan suka ce shine mi? Shine wala. Mun gane ko? Wala. Idan mutum ya ɗiyautar da mutum, mun gane, idan mutum ya ɗiyautar da mutum, to shikenan kai da ka ɗiyautar da bawa, to yanzu kai za ka ci gado wannan bawa idan wannan bawa baya da magada wanda za su cin gadon shi. To sai aka yi rashin sa'a, aka yi sa'a guda, aka yi rashin sa'a guda. Mi a sa'a? Misali, mutum ka ɗiyautar da mutum, to sai mutunan nan ya tara dukiya mai yawa. Da ya tara dukiya mai yawa sai ya rasu. Da ya rasu, wannan dukiya kenan in bai da magada ko ɗai, wannan dukiya ta zama taka, ta zamanto asaba gaba ɗaya na za ku kwashe wannan dukiya. To kuma kai ma ko da aka diba, ashe kai ma ka rasu. Ko da aka tai misali, ko da aka tai neman shi garin da yake a kai mai dukiyar, sai aka iske ashe ya rasu. To wannan dukiyar shine manzo Allah ya ce to ta mice ce? Ta asaba ce. Da aka zo aka iske wannan da ya ɗayautar da mutum babu shi na ya rasu, to dukiyar ba a cewa wai ta zamanto gado, a ce a ba kowa da kowa cikin wanda suke gadonsa, har mata misali, a ba da kowa da kowa, sai dai a ba asaba man kana wanda yake nan. Wannan hadisi yana da sanadiyar zuwa, kamar yadda malayin rubuta nan ga yake cewa lalle wannan bawan Allah wanda ake cewa Ru'ab dan Huzaifa tazawwaja imra'atan fawaladat lahu thalathata gulma ko ghilma, salasata ghilma, sai ta haifa masa ɗiya guda uku. Falamma mata ummuhum, lokacin da mahaifiyarsu, famatat ummuhum, afwan, sai mahaifiyarsu ta mitarrasu, fawarrathuha riba'aha wa wila'aha, sai suka ba wannan mata, suka ba wannan ɗiya nata riba'aha, gidanta, wa wila'a mawaliha, da kuma walaicin da yake nata ne na wato ainihin wanda take abun ga take da walici gare su. Wa kana Amr ibn al-As asaba baniha, sai Amr ya zamanto shine asaba nami na 'ya'yan wattan baiwa Allah. Fa akhrajahum ila Sham, sai ya tafi da su zuwa ga Sham, shine asabansu, kuma dama dole gare shi na za su dawowa kenan. Sai ya tafi da su zuwa ga Sham. Famatu, sai aka yi rashin sa'a bayan Allah na yaran nan suka rasu. Faqadima Umar ibn al-As, Amr ibn al-As, sai Amr ibn al-As ya dawo. Wa mata maula laha, wa mata maula laha, sai kuma maula laha daga cikin mutanen da za ta walaici a kansu, sai ɗaya daga cikinsu ya rasu. Wata raka malan, sai ya bar dukiya. Fa khasamahu ikhwatuha, sai ‘yan uwar wattan mata, ‘yan uwa na wattan mata za su iya su ma su ci gado wattan mata, ko ba haka ba? To yanzu ga wata dukiya tata wadda take da alaƙa da walici, wannan kuma mun ce dama dukiya ta walici asaba ne aka ba ita. To shine da ya zo za a bashi wannan dukiya, sai waɗannan 'yan uwa nata suka zo suka yi husuma da shi, 'yan uwa kuma mata, ila Umar ɗan Khattab. Faƙala Umar, sai Umar yake cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce ma ahraza alwalid aw alwalad. Sai zo mata da wannan hadisi, ya zo mata da wannan hadisi akan cewa, akan ya zo ma waɗannan mata da wanga hadisi akan cewa ku yi haƙuri, manzon Allah ya nuna cewa Wannan hadithi, wannan dukiya ta walici dukiya ce ta wa? Dukiya ce ta asaba, wanda za su cin gado da farilla ba su da mi, ba su da wani kaso daga cikin wannan. Dama kuma mata mun san da cewa dai dukkaninsu asaba ne, illallati mannat bi itqir raqaba ko mata babu wadda za ta yin asibanci ga kanta sai dai wadda ita ce ta ɗiyautar da mutum, to ita ce za ta asibanci da kanta. Da inda kaga mata ta mace ta yi asibanci, to wasu suka ta yi, wasu suka tsaida ta ta yi wannan asibanci. Amma ita wata ɗiyautar da mutum ita ce da kanta za ta yi mi, za ta yin asibanci. To kenan wannan hadisi mala yake cewa wa tazharu fa'idatul khilaf, fa'ida ta khilaf, wannan saɓani da aka yi tana bayyana fi ma idza ataqa rajulun abdan. Kenan yadda za mu yi mu gano wannan ko shine misali idan mutum ya ɗiyautar da mutum ko, to da ya ɗiyautar da mutum, ka ɗiyautar da mutum sai kan rasu, da kan rasu sai ka bar ‘ya'yanka guda biyu. ‘Ya'yanka guda biyu kenan kowa yana da gado a gare ka, ko ba haka ba? Haka zalika wannan ‘ya'yan naka guda biyu su ma da a ce wani ɗana ɗaya daga cikinsu ɗan shi zai rasuwa, kenan shi ma yana da mi wannan ɗan, a afon ba ɗansa ba, wannan ɗayan naka su biyun da a ce ɗaya daga cikinsu zai rasuwa, to ɗan ɗansa ne zai tasowa ya zo mi, ya zo matsayin mahaifinsa, ya ce a bani kasowa kason mahaifina. To idan wannan dukiya ce, idan wannan dukiya ce ko, to sai dai a bawa, sai dai a ba wancan ɗa kawai wanda ya saura. Mun gane ko? Amma idan miras, idan gado ne fa, idan gado ne har wannan za a bashi. Mun gane? Eh, kamar yanzu misali mutum yana abun ga, yana da ɗiya guda biyu sai ya rasu. Idan ya rasu, ‘ya'yan nan nasa guda biyu ai duka za su cin gadon sa ko? Za su cin gadon sa ko? To misali akwai wata dukiya wadda ba a raba ta ba, ba a raba ta ba ko? To za su raba ta tsakanin su biyu ko? To sai ko da aka zo rabanta sai aka samu gudan ya rasu, amma akwai ɗansa. Yan ɗansa zai tasowa ko ya ce a yi masa mi gadon mahaifinsa. Aha, to inda wance ne ya ne, to bai da yanci ya taso. Kun gane ko? Saboda shi miras na zai ci. Kun gane ko? Miras na zai ci, zai ciwa a bashi gadon mahaifinsa na, ba wai zai ciwa gashi shine mi ba. Kun gane ko? Saboda shi asalan dan, yanzu misali da a ce mutum ya rasu, shina da ɗa, shina da kuma jika, shina ɗaya guda biyu ko? Ɗaya guda biyun nasa gudan ya rasu kafinsa, sai ya bar guda, amma wancan da ya rasu ya bar ɗa, kenan ya bar ɗansa da kuma jikansa. To na lokaci wa zai cin gado? Ɗan ɗan ne zai cin gado ko? Ɗan ɗan ne kawai zai cin gado. Ha? Jikan fa? Ɗaya ɗaya tare jika idan gado ne ko? To amma idan aka ce wata dukiya ce wadda annan za a rabawa ko? To wannan lokaci ɗan tun da dai mahaifinsa yana da haƙƙi, sai ya to ya ce ina gadowa, ina gadon mahaifinsa. Ita wagga dukiya ta abun gata me ake cewa ta walaici, sai ce ina rabon mahaifinsa a bashi. Sai ya ce in ya zo ya ce ina rabon mahaifinsa a bashi, sai a ce bai da rabo. Kun gane? Awo, saboda ba gado ne ba. Fali aula zakarin, fali aula zakarin, asibi ne kawai ake ba wannan lokaci, ba wai ɗansa ba. Tun dai ɗan nasa bai iya ci, bai iya zama mutuwa asibi, matuƙar dai akwai mi, akwai ɗan uwan mahaifinsa. Sai hadithi na gaba yake cewa an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam alwala'u luhma, shi wala'i luhma ce, wani nama ne ya ce ka luhmatin nasab, kamar kuma nama na nasab, la yuba'u, ba a sayar da shi, ba a sayar da shi, wala yuhabu, sannan kuma ba a yin hibasa. Rawahu al-Hakim min tariqi ash-Shafi'i an Muhammad ibn al-Hasan an Abi Yusufa. Kina Hakim ya rawaito wannan hadisi daga hayya ta Shafi'i, daga Muhammad dan Hasan, daga Abi Yusuf, wa sahahu Ibn Hibban wa allahu al-Baihaqi. Har yanzu dai shi ma wannan hadisi Baihaqi ya illantar da wannan hadisi. Sai hadisi wannan da gare shi ne za mu tsayawa insha Allah na ƙarshe. An Abi Qilabata an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afradukum, wanda ya fi ku ƙwarewa dangance da gado, Zaid ibn Thabit, shine Zaid dan Thabit. Mala ya ce akhrajahu Ahmad wal arba'a siwa Abi Dawud. Ahmad da arba'a suka fitar da shi amma ba da Abi Dawud ba. Wa sahahahu at-Tirmidhi, Tirmidhi ya ingantar da wannan hadisi, wa Ibn Hibban wal Hakim wa illa bil irsal. An kuma shi ma wannan hadisi an illantar da shi da irsal. Irsalin da a cikin wannan hadisi aka ce wannan bawan Allah Abi Qilaba tabbas ya ji hadisi daga wa? Daga Anas. Ya ji hadisi daga Anas amma ba da wannan hadisi ba. Mun gane ko? Ya ji hadisi daga Anas amma ba da mi ba, ba da wannan hadisi ba. To nan gane malaman ilal suka kai mi da huffaz na hadisi suka kai matuƙa wajen bayani dangance da hadisin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Kun ga mutum yana iya shi rayu da malami, shi jimi, shi ji karatunsa, shi ji hadisansa, amma kuma suna kiyayewa hadisan da ya ji gare shi da wanda bai shi ba. Waɗanda bai shi ba, idan ya zo ya ce ya shi, idan aka kawo isnadi aka ce ya ji su, sai su nuna cewa ba haka nan na ba. Saboda wani lokaci ba shi na zai cewa ya shi ba, wani daga cikin na ƙasan ƙasana za su zuwa su ce ya shi. Shi la'alla kawai ya yi wani bayani ne sai kawo hadithin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa wanda malaminsa ya basa. Amma idan wani ya zo sai ya garwaye gaba ɗaya, sai ya ce duka daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. To wannan shine abin da ya abku a cikin wannan hadisi wanda ya sa wasu maluma suka ingantar da wannan hadisi. Shi ma Albani ya ingantar da wannan hadisi wani lokaci, amma almajirinsa ya yi wani bahati akan wannan hadisi, ya zo ya faɗa masa, sai kuma ya gyara wurin da ya ce ingantacce na, sai ya abin ga ya saya cikin da'ifi. Hadithi ga bahati wanda ni gani dangance da shi, yake cewa wannan bawan Allah almajiri na Albani yake cewa akhiru hadha alhadith thabitun fi sahihain wa huwa likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Ƙarshen wannan hadithi ingantacce na. Asalin wannan hadithi tsawo ne gare shi, amma shi Ibn Hajar sai ya fiddu abun da yake buƙata daga cikin shi wanda yake da alaƙa da min da fara'id, shi ne ya kawo a cikin wannan hadisi. To shi wannan hadisi da tsawonsa baki ɗaya, shi ne malam yake cewa nan ga akhiru hadha alhadith thabitun fi sahihain. Ƙarshen wannan hadisi tabbatacce na, ingantacce na, bi ma'ana yana nan a cikin mi Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wa huwa shine li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Wannan shine wurin da ya inganta daga cikin wannan hadisi. Hadha huwa al-qism as-sahih. Wannan shine kashi kaso wanda yake ingantacce ne minhu marfu'a, wanda ya inganta a jingina sa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Kenan saura wannan yana inganci ne idan aka jingina sa zuwa ga wa? Zuwa ga Abi Qilaba, zuwa ga Abi Qilaba. Yake cewa wannan shine kawai li kulli ummatin aminu wa aminu hadhihi al-umma, shine kawai wanda yake ingantacce abun ɗaukakawa zuwa ga manzon Allah. Wa amma ma adahu fa huwa min kalami ba'd ruwati. Amma abunda ba wannan ba yana daga cikin magana ta sauran marawaita hadisi, wa hasala fihi idraj, sai kuma garwayewa ta mi ta abku a cikin hadithin. Wal idraj alladhi waqa'a fihi inma huwa min hadith Anas. Idraji wanda ya abku a cikin wannan hadisi to yana nan ne a cikin mai hadisi na Anas. Ai gashi wannan an ce muna daga Abi Qilaba daga Anas, to shine ya ce daga hadisi nawa? Na Anas. Tun dai sahaba misali suna rawaitowa hadisi, ba Anas da yake rawaitowa ba, ko ba haka ba? To wannan riwaya ta Anas ita ce aka samu wannan idraji. Shi ma ba Anas ba shi yayi wannan ba. Yace wa wal idraj alladhi waqa'a fihi inma huwa min hadithi Anas, wa qad fassala ba'd ruwati anna Aba Qilaba rawahu min qawlihi huwa. Sashen mahardata hadithi sun bayyana wannan, sun tantance wannan akan cewa lalle shi fa Abi Qilaba ya kawo wannan zance ne daga zancen shi shi karan kansa. Shine abin da ya kawo: arham ummati bi ummati Abubakar, wa ashadduha fi dinillahi Umar, wa asdaquha haya'an Uthman, wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh ibn Mu'adh, wa afraduhum Zaid. Thumma qala, sa'annan yake cewa an Anas, sa'annan Abi Qilaba yake cewa an Anas, daga Anas. Qala Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: likulli ummatin aminun, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Mun gane ko? Kina haka shi wannan bawan Allah ya kawo hadithin shi Abi Qilaba yayi yabo akan waɗannan bayan Allah, sahabban manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Bayan yayi yabo a gare su, sa'annan yake cewa daga Anas, Anas yake cewa daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, manzon Allah yake cewa kowace al'umma tana da amini, amintacce, amma amintacce na wannan al'umma shine Abu Ubaida. Wannan wuri shine dai ya kamata mu tsaya a cikin wannan karatun, saboda an riga an kai ƙarshen babi na fara'id. Kenan insha Allah sai sati mai zuwa in Allah ya kai muna rai, inda malam zai zauwa shi ida muna karatun shi kuma ida fayyace muna abubuwan da la'alla suka kulle ba ku gane su ba ko ba mu gane su ba nan gabaki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.